Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Profesa Nentawe Yilwatda, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya kai wa Sanata Rufa'i Hanga ziyara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Profesa Nentawe Yilwatda, ya bayyana cewa ya kai ziyarar girmamawa ga Sanata Rufa'i Hanga, ɗaya daga cikin manyan jigajigan jam'iyyar NDC a jihar Kano. A cewar sa, tattaunawar da suka yi ya gudana cikin fahimtar juna da lumana, inda suka mayar da hankali kan haɗin kai, zaman lafiya, kwanciyar hankali da makomar jihar Kano. Ya jaddada cewa duk da bambancin ra'ayin siyasa, shugabannin suna da alhakin haɗa kan al'umma, ƙarfafa dimokuraɗiyya da kuma yin aiki domin ci gaban jama'a. Profesa Nentawe ya ƙara cewa ci gaban Najeriya zai samu ne idan shugabanni suka ci gaba da gina gadar fahimtar juna, ƙarfafa tattaunawa mai ma'ana da kuma fifita muradin al'umma fiye da siyasa. Ya ce tare da haɗin kai za a ci gaba da gina Kano da Najeriya cikin zaman lafiya da haɗin kai da ci gaba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.